Al'umma 'yan Nijar maza da mata, salamu alaikum. Al'umma 'yan Nijar, kuna tare da Malam Sumaila Ahmadu. Ina muku fata alheri. Wato 'yan uwa 'yan Nijar da na cikin gida da 'yan Nijar na ƙasashen waje. Wato abinda za mu kalla yau, abinda kuma yake faruwa a cikin ƙasashenmu na yammacin Afirka. Wato abinda nake so a nan wani 'yan Nijar su sa a kansu, mu sa a kanmu gabaki ɗaya. Cakulkulo da shegantaka da yaudara da ƙulle-ƙulle fa ba za mu rabu da shi ba. Su wanda suke yin ba za su wasa ba. To don haka al'ummar Nijar, wato dole fa mu ji, mu ƙi ji, mu gani ko mu ƙi gani duk abin da ya shahi abu wanda yake ba da kyau. ‘Yan uwanmu suna magana cewar Najeriya ta rihe iyakokinta, ta zuba soji a tsare abinci kar ya zo nan. Wato a nan wurin abin da za 'yan Nijar za su sa a kansu, kuma abin da za mu kalla. Wato magabatan Najeriya mulkinsu ne ke lumhashin ƙadangare. Mulkinsu ne ke lumhashin ƙadangare. Suna gak da rasa mulkinsu. Saboda matsalar da ke cikin Najeriya babu ita a nan. Matsala wadda take a Najeriya babu ita a nan Nijar. Na farko, kuɗin Najeriya fa ya yi lalacewa da bai taɓa lalacewa ba a tarihin duniya. A tarihin duniya kuɗin Najeriya bai taɓa lalacewa ba irin na wannan lokacin. Kuma a tarihin Najeriya ba taɓa samun shugabanni wanda suka kau da kansu daga matsala wadda ta shahi Najeriya suka mai da hankalinsu bisa kan matsala wadda ta shahi ƙasashenmu. A tarihin Najeriya ba taɓa samun shugabanni ba waɗanda suka rungumi Turawa, suke amsa umarni daga Turawa na wanda suke so su biya buƙatar Turawa. Najeriya ba taɓa samu ba irin na wannan lokacin. Don haka rihe abinci ko kuma rihe iyakarsu da suka yi na cewar kar abinci ya shigo ƙasanmu, ko kuma 'yan kasuwanmu in suka soya abinci kar ya shigo nan. Wannan duka abu ne mai sauƙi in muka tsaya muka yi lissahi. Su a tunaninsu wannan mataki da suka ɗauka shine zai kawo musu sauƙi, shine zai sa mulkinsu ya zamna. A'a, matsalolin ba wai mu bane muke sai abinci a Najeriya. Matsalolin ba maganar abinci ba ko 'yan kasuwanmu suke sai abinci a Najeriya. Maganar talakan Najeriya, kuɗin Najeriya ya lalace. Abin da yake saye naira 100 ya koma naira 500 ko bai da naira 500. Sannan 'yan fashin daji masu kashe mutane su sace mutane a yankin da ake noman su kansu, ai kun ga matsala ce babba wadda ta zama ƙarfen ƙafa a Najeriya. To don haka idan suna da sojin da za su rihe iyaka kar a huto da abinci, kuma babu sojin da za su hana a sace mutane, to an ganin wurin zancen ya koma wani abu daban. Kar mu damu da matsalar su cewar dan sun rihe mu iyaka abinci kar ya zo nan. Kuma wannan ba laihin talaka Najeriya bane ba. Talaka Najeriya halin da suke ciki yau, da irin jaje da irin wahalhalu wanda suke ciki. Mu abin da za mu yi fata daga nan wurin, Allah Ubangiji ya hudda su da mu da su. Idan akwai matsala a Najeriya, to akwai matsala tana shigowa Nijar. To don haka al'ummar Nijar a yanzu, mu a matsayinmu na wanda muke jan hankalin mutane, na farko ba mu da mukami a gwamnati, ba ma zuwa wurin gwamnati cewar ko ta ba mu wani abu. Muna yi ne don ƙasanmu, ko muna yi ne saboda halin da ƙasanmu take ciki a yau, ko muna yin wannan abu saboda inda ƙasanmu ta tunkara. Muna wannan abu saboda miƙiyan ƙasanmu waɗanda suke so da ta kowane hali sai sun wargaza mu ƙasa.
Na gaya muku, su ba hwasa ba za su yi, ba hwasa za su yi ba. Mu ne za mu tashi haikan, mu ne za mu tashi gadan-gadan, mu riƙa tunanin me zai hudda mu, ya za mu huta daga shari wanda waɗansu 'yan uwanmu suke so su goga mu. Jama'a, wannan shine babban tunani, shine babban makami yau ga duk wani ɗan Nijar wanda ya yi imani bai da wata ƙasa wadda ta wuce Nijar. 'Yan Nijar, maganar rihe abincinsu, ku bar su su rihe abincinsu kar ya zo, ba laihi ba ne. Ai maganar 'yan kasuwa ne, ba kyauta ba ne ake ba mu abincin. 'Yan kasuwa ne suke zuwa su soyo, su zo su ɗora riba a saya. Suka ce kar a bari ya shigo. To shikenan, walillahi hamdu. Amma kar ka je gidanmu bi ta tsare. In ka ce kar bana je gidanku ba, kai ma baka zo namu ba. To don haka 'yan Nijar, mu ɗin nan da muke muku wannan bayanin, banda bayanin akwai ƙoƙari wanda muke yi daidai ƙarhinmu, akwai ayyuka da muke yi daidai ƙarhinmu, akwai tunani wanda muke yi daidai ƙarhinmu. Mun yi imani da yarda Allah za mu huta daga cikin wannan halin da muke ciki. Sannan babu wani mutum na duniya, babu wata ƙasa ta duniya wadda ta ce za ta nemi 'yanci aka bar ta ta zamana lahiya, sai yan al'ummar ƙasa sun haɗe kif wuri guda. Ya zamanto tashi ɗaya, magana ɗaya, a shine ƙasa take huta. Tun da lokacin da muka ce a'a, 'yancinmu muke so, ba mu yarda a cuce mu ba, kuma an san sarai ana cutar tamu, ta ina ne ba a huto mu ba? Jama'a, ku ɗauki lokacin da Mali suka kori Faranshi, ku ɗauki irin shari wanda Watara ya shirya Mali. Ya turo, an turo 'yan yaƙin sunkusuwar gaza Mali, an turo, ba abin da ba a yi ba, kuma har yanzu ba a bar su ba. To don haka 'yan Nijar, zancen mu koma baya ko kuma a'a mu saki hannuwanmu ko kuma a'a saboda yaudara da shegantaka da ake mu daga ƙasashen makwabtanmu, shugabanni na ƙasashe na makwabtanmu, shegantaka da rashin imani da suke nuna mu, kar ya sa mu sake, kar ya sa gwiwar mu ta kare. Idan muka kuskura daga wannan hanya da muka warta da kuma wannan tsari na su shugabanninmu da suka sa a gaba, in muka yarda wata yaudara ko kuma wani abu wanda ya shahi shegantaka ya sa muka saki hannuwanmu, to ina tabbatar muku da cewar Ubangiji Allah dai ya kiyaye. Wani irin hankali ne wannan? Wani irin tunani ne wannan? A ƙasanmu gashi ana bincike, ana magana wanda suka sace miliyar 5, miliyar 10 a cikin Nijar. Muna da kalas na zana, ɗiyanmu suna toyawa a cikin lakwal. Wannan ba matsala ba ce? An yi juyin mulki shine matsala? Mun ce a ba mu 'yancinmu shine matsala? Mun ce a fasa cutarmu shine matsala? Mutane suna da rijiyoyi na zinariya. A ƙasanmu akwai kalas na zana. Wannan ba matsala ba ce? Mun ce ba mu yarda ba shine matsala? To don haka duk abin da suke so muna so, kuma duk abin da suka ce wanda yake ba na gaskiya ba, za mu huto mu ce musu ƙarya suke, ba gaskiya ba ne. Kuma a yau inda muka zo, duk shugaba na kowace irin ƙasa ta duniya idan ya ce ba mu da mutunci, shi ma bai da mutunci. Idan ya zage mu, rama za mu yi. Idan kuma mutum ya ce a ƙasarmu ba ƙasa ba ce, to za mu nuna mishi ƙasarmu ƙasarmu ce, nan ne aka zo, an zo wurin jama'a. To don haka 'yan Nijar, kokowa yanzu ne aka fara. Kuma tunaninmu da lissahinmu da hanyoyin da za mu bi mu bunƙasa abin da ya shahi noma a cikin ƙasarmu. Har ita kanta gwamnatin za ta zo wurin da dole sai ta saurare mu, dole sai ta saurare mu. Kuma za ta zo wurin da dole sai mun zamana da ita. Saboda na gaya muku, aiki muke bakin ƙarhinmu, tunani muke bakin ƙarhinmu. Allah bai hore mu ba kuɗaɗe a hannunmu. Allah bai hore mu ba wata hanya wadda za mu je mu miƙa hannu a taimaka mu. Amma kuma Allah Ubangiji yana taimakon mu.
Allah ya sani, kuma Allah ya san meye manufanmu, kuma Allah ya san menene gurinmu, kuma Allah ya san menene tunaninmu, kuma da yarda Allah, Allah zai kama mu. Mu dai nan wurin ba gwamnati take ba mu dala ba, ba kuma wurin gwamnati muke zuwa ta ba mu kuɗi ba, ba kuma wani mukami gwamnati ta mu ba, kuma ba wani mukami muke nema a hannun gwamnati ba. Muna yi ne tsakaninmu da Allah da ya halicce mu, muna yi saboda ƙasarmu, kuma mun yarda mu mutu saboda ƙasarmu, mun yarda mu ɓace saboda ƙasarmu, saboda jihadi ne yayi. Mun san abin da al'ummar mu take ciki, kuma mun ga irin halin da aka dirmiya mu tsawon shekara 12. Haka kawai shikenan sai a yarda a'a mu mu zamna a matsayin bayi saboda horon shi, bukatun horon shi su biya ba. Ko kuma dole dole kawai shikenan mu zamna a riƙa zaluntar mu saboda Bola Tinubu ya ci gaba da mulki ko kuma Ouattara ya ci gaba da mulki. Sun daɗe mulkin su bai faɗi ba, sun daɗe mulkin su bai rushe ba. Ba za mu taɓa saurarawa wannan tsarin ba, ba za mu taɓa yarda da irin wannan tsarin ba. Al'ummar Nijar, mu miƙe kurin, mu tashi kurin, mu yi tsaye a gaban kowane irin mutum. Kuma na sha gaya muku da mu mutu a bayi mu bar riga dubu, ƙara mu mutu a ɗiya mu bar riga ɗaya tak. E, ƙarshen bauta ya zo, ba mu iya zama bayin kowa banda Allah da ya halicce mu. Bayi ne mu na Allah kurin. Ba sani ba sabo tsakaninmu da duk mutumin da bai kamna ƙasar mu, ba sani ba sabo da duk mutumin da yake so mu rayu cikin wahala, ba sani ba sabo tsakaninmu da duk mutumin da yake so ya kawo mu shari. Yan Nijar, na bar ku lahiya. Allah Ubangiji ya kare ƙasar mu, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya ba mu ƙarfin gwiwa na tafiyar da al'amura na alheri a cikin ƙasar mu.